Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wuni lafiya. Ibrahim Ka-Almasi Garba ne tare da Zahra Aminu Fage da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na yammacin yau Juma'a 17 ga watan Nuwamba. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Zahara da kanin labarai.
A cikin wata sanarwa da ta fitar, shugabar hukumar kula da abinci ta duniya Cindy McCain ta ce fararen hula a Gaza suna fuskantar shiga ƙangin matsananciyar yunwa. Ƙungiyar fafutukar kare haƙƙin Yahudawa ta Amurka da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Musulmi sun bayar da rahoton cewa ana ci gaba da samun ƙaruwar cin zarafi da nuna ƙiyayya a Amurka sakamakon yaƙin Isra'ila da Hamas. Shugabannin jam'iyyar Democrat na Majalisar Dokokin Amurka sun yi Allah wadai da ƙaruwar zanga-zangar da ake yi a wajen hedikwatar jam'iyyar Democrat ta ƙasa a birnin Washington na neman a tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas.
To, kanin labaran kenan. A babin rahotanni za a ji cewa wata kotun ɗaukaka ƙara da ke babban birnin tarayyar Najeriya Abuja ta tabbatar da soke zaɓen gwamnan Kano da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta yi. Tuni dai Kanawa ke cewa.
To alhamdulillah, gashi gaskiya ta halinta. Yanzu jihar Kano, duk masoya jihar Kano suna cikin farin ciki, suna cikin annashuwa.
Wannan hukunci bai yi daɗi ba. A ce wai misali mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf a ce wai ba ɗan jam'iyya ba ne, kaga wannan ai an zo da son zuciya. Hankali ma ba zai karɓi wannan ba.
Za kuma a ji cewa sojojin jamhuriyar Nijar sun hallaka 'yan ta'adda aƙalla takwas.
Amso Kidalkin da aka yi, ka gama shi da wannan rijejeniya da suka sa ƙasashe uku, zai sa a ci gaba da daciya kan ta'addanci. Amma ta'addanci fa shi maganin shi ba ƙarfi kullum ba ne.
Sannan za a sake jin rahoton nan mai cewa gwamnatin ƙasar Ghana na hasashen samun wajen dala biliyan 84 a bayanin kasafin kuɗinta na shekara ta 2024. Kamar kowane yammacin ranar Juma'a, yau ma muna tafa da shirin Duniyar Amurka wanda Mahmud Lalo ke gabatarwa, inda yau shirin zai dubi yadda batun zubar da ciki ke tasiri a siyasar Amurka. Amma yanzu sai a gyara zama a sha kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Fararen hula a Gaza suna fuskantar shiga ƙangin matsananciyar yunwa a cewar Cindy McCain, shugabar hukumar kula da abinci ta duniya. A cikin wata sanarwa, Ms. McCain ta ce babu kayayyakin abinci da ruwan sha a Gaza, kuma kaso kalilan na abubuwan da ake buƙata ke isa yankin ta iyakokin ƙasar. Ta ce babu yadda za a yi a iya ciyar da mabukata a yanzu tunda ta hanyar iyaka ɗaya kaɗai ake shigar da kayayyaki. Fata na shine a sake buɗe wata hanyar don isar da agajin jin ƙai da suka haɗa da abinci don ceton rai a Gaza. Da yammacin jiya Alhamis, sojojin Isra'ila sun sanar da cewa sun samar da ruwa lita 4,000 da abincin da za a iya ci nan take guda 1,500 ga asibitin Shifa. Sojojin Isra'ila sun wallafa a kan shafin X wanda aka fi sani da Twitter cewa kare lafiyar fararen hula ciki har da marasa lafiya da ma'aikata shine kan gaba. Yayin da aka shiga wata na biyu ana ci gaba da gwabza fada a Gaza, ana samun tashe-tashen hankula daban-daban a faɗin Amurka. Hare-haren da ake kai wa Yahudawa, Musulmi da Larabawa 'yan Amurka ya kai wani mataki da ba a taɓa ganin irinsa ba a cikin shekaru da dama, sakamakon rikicin da a yawancin lokuta ke janyo martani mai zafi daga ɓangarorin biyu. Wata ƙungiya mai fafutukar kare haƙƙin Yahuda ta Amurka mai suna Anti-Defamation League ta ba da rahoton cewa ta samu labarin cin zarafi ƙiyayya ga Yahudawa har sau 832 da ɓarnata wurare ko abubuwa da tsangwama a tsakanin 7 ga watan Oktoba, ranar da Hamas ta kai wa Isra'ila hari, zuwa 7 ga watan Nuwamba. Hakan na nufin a duk rana ana samun aukuwa irin waɗannan lamura kusan sau 28. Hakan kuma na nuna an samu ƙaruwar irin waɗannan lamura da kashi 315 Fiye da adadin da aka gani a wannan lokaci a bara.
To an jima kaɗan Zahara za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya, inda wata kotun ɗaukaka ƙara da ke babban birnin tarayyar Najeriya Abuja ta tabbatar da soke zaɓen gwamna Abba Kabir Yusuf na Kano. Mahmud Ibrahim Kwari, gare ka.
A zaman kotun na yau Juma'a ƙarƙashin jagorancin mai shari'a M.A. Udume, alƙalan kotun guda uku sun amince da hukuncin kotun baya kan cewa daga cikin adadin ƙuri'un da aka jefa wa gwamna Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP, fiye da ƙuri'u 165,000 na bogi ne. Baya ga haka, kotun ta amince da da'awar jam'iyyar APC cewa gwamna Abba Kabir Yusuf ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne, a saboda haka ba shi da hurumin tsayawa takara ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ta NNPP.
Suna na Kabir Hamza Mai Goro. To alhamdulillahi, daman abin da muka zata kenan. Domin kowa ya ga abin da ya faru tun daga zaɓe har zuwa yau da al'an abubuwan da suka faru har muka kai ƙara. To alhamdulillah, gashi gaskiya ta halinta. Yanzu jihar Kano, duk masoya jihar Kano suna cikin farin ciki, suna cikin annashuwa.
Wannan hukunci bai yi daɗi ba. A ce wai misali mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf a ce wai ba ɗan jam'iyya ba ne, kaga wannan ai an zo da son zuciya, hankali ma ba zai karɓi wannan ba.
Wasu 'yan jihar Kano kenan suke bayyana albarkacin bakin su dangane da wannan hukunci na kotun ɗaukaka ƙara ta Abuja. Sai dai a cewar barista Haruna Isa Dederi, wanda ke zaman kwamishinan shari'a kuma Attorney General na jihar Kano, gwamnatin su da jam'iyyar NNPP za su tafi kotun koli.
Kowanne irin hukunci na kotu kasan yakan zo ne daidai da fahimtar alƙalan da suke shugabantar a wannan kotun ko alƙalin da yake fahimtar yake shugabantar wannan kotun. Saboda haka ita kotun ta faɗi hukuncin ta daidai gwargwadon fahimtarta, kuma wannan hukuncin na kotun ɗaukaka ƙara ne. Kamar yadda ka sani, akwai a wata gabar nan gaba, kuma ko ba a faɗa maka ba ka san cewa za mu ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli ta ƙasa baki ɗaya, wadda irin wannan ba wai sabon abu ba ne, an sha yin sa a jihohi daban-daban a cikin ƙasar nan.
Amma sakataren jam'iyyar APC na jihar Kano, Honorable Ibrahim Zakar Sarina, na cewa.
Dole mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya ba mu wannan nasara a kotun ɗaukaka ƙara. Wannan ba ƙaramar ni'ima Allah ya yi mana ba, ba wai mu kaɗai ba ma mutanen APC, har al'umman gari. Wato ita gaskiya ɗaya take, kuma daga kinta sai ɓata. Tun farko da aka yi zaɓe mun gaya musu cewa ko ga kuskure, ga kuskure, ga kuskure, saboda komai doka ce ta yi shi. Ba wata sabuwar shari'a za su duba ne su ga alƙalan na tribunal sun yi daidai ko ba su yi daidai ba. Suka duba suka ce sun yi daidai. Wanda muka yi cross appeal na maganan cewa shi ba ɗan jam'iyya ba ne, ta tabbatar da cewa eh, gaskiya ne, ba ɗan jam'iyya ba.
Tun a daren jiya ne dai aka jirge jami'an tsaro a sassa daban-daban na birni da kewayen Kano a wani mataki na hukumomin tsaro domin na tabbatar da doka da oda.
Ai kasan Kano gari ce wanda Allah ya albarkaci mutane da jama'a, don haka shi ma'aikaci har abada ƙoƙarin yake shi tare hakkin kowa, kar a zalunci kowa, kowa ya shina da irin nashi magoya baya. To don haka dole shi jami'an tsaro ya yi ƙoƙari ya ɗauki matakin da ya zama cewa insha Allah duk abin da zai tashi haka dole a nemi gudunmawar jami'an tsaro.
Bello Tambol kenan na rundunar 'yan sandan Najeriya mai ritaya. Ya zuwa lokacin hada wannan rahoto da al'umma a sassa daban-daban na birni da kewayen Kano na ci gaba da gudanar da harkokinsu ne da kullum bisa doka da oda. Mahmud Ibrahim Kwari, muryar Amurka daga Kano, Nigeria.
A gaida Mahmud, ana tare ne da sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye, sannan ana kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da Twitter da Instagram. Ga Zahara da ci gaban labaran duniya.
A lokaci guda, wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta musulmi mai suna Council on American Islamic Relations ta ba da rahoton cewa an samu ƙaruwar cin zarafin da ba a taɓa gani ba tun bayan da aka fara yaƙin Isra'ila da Hamas a tsakanin ranar 7 ga watan Oktoba zuwa 4 ga watan Nuwamba.
Ƙungiyar ta samu saƙonnin neman taimako da ƙorafe-ƙorafe sau 1,283 akan nuna ƙyamar Musulmai ko Larabawa, ƙarin fiye da kashi 216 da aka gani cikin kwanaki 29 idan aka kwatanta da bara. A jiya Alhamis, shugabannin jam'iyyar Democrat na Majalisar Dokokin Amurka suka yi Allah wadai da karuwar zanga-zangar da ake yi a wajen hedikwatar jam'iyyar Democrat ta ƙasa a birnin Washington, yayin da suka yaba da yadda 'yan sanda ke tafiyar da lamarin. Masu zanga-zanga sun yi gama da 'yan sanda a wajen hedikwatar a daren ranar Laraba, yayin da suka yi gangamin neman a tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas. Shugaban jam'iyyar Democrat na Majalisar Wakilai Hakeem Jeffries da 'yar jam'iyyar Democrat Katherine Clark da shugaban jam'iyyar Democrat Pete Aguilar da kuma shugaban kwamitin yaƙin neman zaɓen 'yan Democrat na Majalisar Wakilai Suzan DelBene duk sun sanya hannu kan sanarwar ta jiya Alhamis biyo bayan gangamin. 'Yan jam'iyyar Democrat, ciki har da Jeffries, suna cikin hedikwatar a lokacin zanga-zangar, wacce da farko aka shirya da niyyar toshe hanyoyin fita ginin, ta yadda akan dole 'yan siyasa su ga gangamin na nuna goyon bayan tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas. Fiye da yara 'yan Ukraine 2,400 aka kai Belarus tun daga lokacin da Rasha ta mamaye Ukraine a shekarar 2022, a cewar wani sabon bincike da Jami'ar Yale ta wallafa a jiya Alhamis. Sakamakon binciken da cibiyar binciken humanitarian ta gudanar a makarantar kula da lafiyar al'umma ta Yale shi ne mafi girma ya zuwa yanzu game da rawar da Belarus ta taka a zargin cewa Rasha ta sauya wa yaran Ukraine da yawa matsugunai zuwa Belarus akan dole. Rahoton ya nuna cewa an kwashe yaran Ukraine 'yan shekaru 6 zuwa 17 daga akalla birane 17 a yankin Ukraine da Rasha ta mamaye.
To a gaida Zahra Aminu Fage da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu sake waiwayar rahotanninmu. Wannan karan jamhuriyar Nijar muka dosa, inda sojojin ƙasar suka hallaka akalla takwas daga cikin wasu 'yan ta'adda da suka shiga barna kamar ƙona azuzuwa haka. Sule Barma, gare ka.
'Yan ta'addan waɗanda ke kan babura sun isa ƙauyen na Mai Shilmi a wani lokacin da ɗalibai ke tsakar ɗaukar karatu, saboda haka suka umarci yaran da malamansu su fice kafin daga bisani su ƙona azuzuwan makarantar. Bayan kammala wannan aika-aika, maharan sun kuma tilasta musu sauraron wa'azin da suka shirya. Lokaci kaɗan bayan watsewar taron wa'azin, labari ya kai wa jami'an tsaro da ke sintiri a wannan karkara, waɗanda take suka nufi inda abin ya faru, suka fatattaki 'yan ta'adda. Sun kuma hallaka takwas daga cikinsu tare da kama bindigogi da babura, kamar yadda ake gani a wasu hotunan da suka karaɗe kafafen sada zumunta, gawawwakin 'yan bindigar jina-jina cikin jini. Mai sharhi akan sha'anin tsaro Dr. Abba Sadiq na mai fassara wannan galaba a matsayin wani somin taɓin nasarorin da ka iya biyo bayan ƙwace garin Kidal daga hannun 'yan bindigar arewacin Mali.
Amso Kidalkin da aka yi, ka gama shi da wannan rijejeniya da suka sa ƙasashe uku, zai sa a ci gaba da daciya kan ta'addanci. Amman ta'addanci fa shi maganin shi ba ƙarfi kurin ba ne. Akwai ƙarfin wuta, amma kuma sai an kula da wanda ba abin ƙarfi ba, kaman rishin sana'a na matasa, kaman kuma rishin gaskiya, kaman kama karya.
Fannin ilimi na daga cikin fannonin da matsalolin tsaro suka addaba a jihar Tilaberi mai makwabtaka da ƙasashen Mali da Burkina Faso, inda 'yan ta'adda kan yi wa malamai barazana har ma da sace wasu daga cikinsu, yayin da ƙona ɗakunan karatu ya zama ruwan dare a yankin, matsalar da a yanzu haka ta tilastawa dubban yara zaman gida. Galabar da jami'an tsaron Nijar suka samu a jiya Alhamis a ƙauyen na Mai Shilmi abin ayaba ne, in ji sakataren ƙungiyar malaman makaranta ta Sinan, Lawal Isufu, wanne ya ƙara da tunatarwa kan mahimmancin ilimi ga kowace al'umma.
Shi harkar ilimi, ko ana yaƙi sai an kare shi, ko ana yaƙi cilasa ne sai malaman makaranta da su da ɗalibansu sun je sun koya lakwal. Alhamdulillahi, sojojinmu muna musu godiya.
Allah ya ba su sa'a, Allah ya musu albarka.
Ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto ba wata sanarwa a hukunce, ballantana a iya tantance zahirin abin da ya faru da jami'an tsaro a yayin kafsawar ta ƙauyen Mai Shilmi. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To a gaida Barma. Daga Jamhuriyar Nijar kuma bari mu nufi Ghana, inda a karan farko gwamnatin ƙasar ke hasashen samun wajen dala biliyan 84 a bayanin kasafin kuɗinta na shekara ta 2024. Idris Abdullahi, gare ka.
Speaker, the 2024 budget is even more significant because we crossed the 1 trillion gross domestic product mark for the first time in our economic history.
Minista harkokin kuɗi na Ghana Ken Ofori-Atta kenan a lokacin da yake bayanin kasafin kuɗin 2024. Ya mai girma kakakin majalisa, kasafin kuɗin 2024 yana da muhimmanci ƙwarai saboda za mu haye Ghana cedi triliyan 1 na GDP a karon farko a tarihin tattalin arzikinmu. Ministan ya kara da cewa hauhawar farashin kaya ya fara raguwa daga kashi 54.1 a watan Disamba na 2022 zuwa kashi 35.2 a watan Oktoban 2023. Tattalin arzikin ya ɗago da kashi 3.2 cikin 100 a farkon kwata biyu na wannan shekarar. Haka kuma ministan ya zayyana yunkurin gwamnati ta rage wa 'yan ƙasa da kamfanoni raɗaɗin matsalar tattalin arziki ta hanyar janye wasu haraji da suka hada da harajin VAT akan atamfofi na cikin gida na tsawon shekaru 2 da harajin motocin lantarki don jigilar jama'a na tsawon shekaru 8, harajin kayayyaki da ake amfani da su a asibitoci, harajin audugan mata da ake yi a nan cikin gida, an janye harajin shigowa da injina da motocin noma da harajin magunguna da ake shigowa da su daga waje. Wasu al'ummar Ghana sun bayyana wa Muryar Amurka ra'ayinsu game da kasafin kuɗin.
Sunana Malam Isa daga Accra, Ghana. Gaskiya wannan kasafin kuɗi da Finance Minister ya gabatar da shi gaskiya ba zai taimaka mana ba. Ko ka duba wurin shigan motar mu zo aiki mu koma, ba abin da ya rage wurin. Don fetur shi ke kawo kayan a kauyuka a shigo da shi.
Ni ne naku Alhaji Gadon Fusga na Fadama. Finance Minister ya yi maganganu da dama game da batun ragewan haraji da dama. To lalle kam mun ji daɗi ƙwarai da gaske.
Sunana Rahifa Mukra, Ghana. An karanta muna budget kuma bai ma mu talakawa wani tasiri ba, domin muna taman da aka zo harajin da aka dibiya da kai bari talakawa na shan wuya, muna taman da aka zo za a da waɗannan haraji ne, amma ba mu gan shi haka ba. Tun shanin wuta, batun shanin petrol, don lori shiga lori fita ba wasa ba ne, komai ya yi tsada. Kuma gwamnatin gan da ka zo ba haka ka gaya ba, yau gashi an zo an faɗi kullum kowane shekara an zo a gaya mana kuma musuwa karuwa yake.
Malam Nuhu Ilyasu, wani malamin tattalin arziki da harkokin kuɗi a Jami'ar Islamiyya ta Ghana kuma babban daraktan dandalin ba da shawarwari wato Advocacy and Policy Alternative Forum, ya yi tsokaci.
2024 budget ga akwai measures da ya announce, sai a ra'ayina na implement da cewa ya kawo big relief to the ordinary Ghanaian. The first measure is that manomi kayan da suke use suke noma da shi, in aka kawo from abroad ba biya taxes on them ba, cost of production na ya zama low, means that food inflation kuma ya zo kasa. So in food inflation ya zo kasa, ordinary Ghanaian da da ke spend kuɗi da yawa ya sai abinci, yanzu kuɗin abinci zai zo kasa ne. Number two, waransu aikin da hospital ake use ake treat mutane da hospital, and so in aka cire taxes kan shi, what it means is that duk wanda ya ce hospital zai biya lesser compared to kan da da yake biya. And the third one, to waɗanda ke produce kamar magunguna akan ga in su kawo raw materials da zai taimake su su produce magungunan nan, wannan kuma an doki taxes nan kai, kuɗin magani ya zo kasa. In an implement waranga three measures, in my view ya kawo big big relief to the ordinary Ghanaian.
Yanzu majalisar dokoki na ƙasa za ta ci gaba da muhawara kan kasafin kuɗin. Idris Abdallah Bako, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
To a gaida Idris, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Jama'a barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Amurka. 'Yan jam'iyyar Democrat da ke goyon bayan zubar da juna biyu ko ciki a nan Amurka sun samu gagarumar nasara a jihohin masu ra'ayin mazan jiya da dama a nan Amurka. Abin tambaya a nan shine, wace irin rawa wannan muhawara ta zubar da ciki wacce ke zama zazzafa za ta taka a zaɓen shugaban ƙasa da za a yi a baɗi? Yau batun da za mu duba kenan a shirin Duniyar Amurka na wannan mako. Sunana Mahmud Lalo.
To masu sharhi da fafutuka kan batun zubar da ciki ko juna biyu a nan Amurka na can suna ci gaba da ƙoƙarin fahimtar dalilin da ya sa masu kada ƙuri'a a jihohin da 'yan Republican suka fi rinjaye kamar Ohio da Kentucky suka zaɓi 'yan Democrat maimakon 'yan Republican. Gwamnan jihar ta Kentucky Andy Beshear ya yi tazarce a wa'adi na biyu bayan da ya doke ɗan Republican mai ra'ayin adawa da al'adar zubar da ciki. Sannan a Ohio masu kada kuri'a suka zaɓi 'yancin zubar da cikin.
Americans support abortion rights and will turn out to vote to protect these rights.
Veronica Ingham kenan, mazauniyar jihar Ohio da ke goyon bayan a bari mata su riƙa zubar da ciki idan suna so, take cewa Amurkawa na goyon bayan 'yancin zubar da ciki kuma za su fito kwansu da kwarkwatarsu su kare wannan 'yanci. Ita kuwa Christine Hawkins, ɗaliba da ke son a haranta zubar da ciki, ta ce akwai jan aiki a gabansu.
It was going to be a huge uphill battle for the pro-life movement.
Ta ce zai zama babban aiki ga masu goyon bayan hana zubar da ciki su fito su yaƙi masu goyon bayan akasin hakan, saboda miliyoyin daloli da aka riƙa turawa jihar ta Ohio.
To fight back against, tens of millions of dollars of out-of-state money was flowing into Ohio.
Zubar da ciki dai batu ne da yake zamantowa muhimmi a lokutan zaɓe a Amurka tun bayan da kotun kolin ƙasar ta soke hukuncin Roe v. Wade, wato wata shari'a da aka yi a baya wacce ta assasa 'yancin zubar da ciki a Amurka. Kuma yayin da yanzu aka bar jihohi su yi gaban kansu kan batun na zubar da juna biyu, hakan na haifar da matsala. Farfesa Jeremy Mayer mai sharhi ne da ke koyarwa a Jami'ar George Mason a nan Amurka.
They've grown up in a country where the right of a woman to get an abortion, at least up until the third trimester, is guaranteed in the national.
Ya ce jama'a sun tashi da sanin cewa mace na da hurumin ta zubar da ciki akalla har zuwa zango na uku a renon cikin da take yi, kuma dokar ƙasa ta ba da wannan tabbaci.
Now that it's been thrown back to the states, those people who thought they could enact an abortion
Amma yanzu an yi watsi da hakan, an ce jihohi su yi dokokinsu kan batun na zubar da juna biyu. Sai dai waɗanda suke tunanin za su iya yin dokar kan batun sun fara gane cewa jama'a ba sa son gwamnati ta riƙa musu katsalandan al'amura kamar na haihuwa.
finding out that the people like having the government out of their reproductive lives.
A jihar Virginia, duk da cewa masu ra'ayi a bar mata su zubar da juna biyu sun zaɓi 'yan Democrat a majalisar dokokin jihar, masu fashin baki sun ce ya kamata a yi hattara, domin ba lallai ba ne a ga hakan a zaɓukan da za a yi a shekarar 2024, ciki har da na shugaban ƙasa. Farfesa Todd Belt malami ne a Jami'ar George Washington a nan Amurka.
The economy is always the number one issue, no matter what. There are other issues that might influence people, and that might be enough in some states to push the needle one way or another to help one
Ya ce duk inda aka je aka dawo, batun tattalin arziki shine muhimmin batu ga Amurkawa. Akwai sauran batutuwa da mai yiwuwa za su sa masu kada ƙuri'a su raja'a kan wata jam'iyya. Saboda haka ga 'yan jam'iyyar Democrat, batun zubar da juna biyu batu ne da za a iya cewa suna kallon sa a matsayin na biyu a jerin muhimman batutuwa.
party over another. And so this abortion issue, the Democrats think that this can be one of those secondary issues.
Duba da irin kaye da 'yan Republican ɗin suka sha a kwanan nan, Farfesa Belt na ganin mai yiwa su mai da hankalinsu kan tallata wasu batutuwa ga masu kada ƙuri'a a zaɓe mai zuwa.
They will probably go after crime again, probably immigration, and I think that they will really
Ya ce mai yiwuwa su fi mai da hankali wajen tallata magance matsalar yaƙi da masu aikata manyan laifuka, wataƙila da batun shigowar baƙi. Sannan babu haufi na san za su yi magana akan hauhawar farashin kayayyaki da kuma matsalar tattalin arziki da ke ciwa Amurkawa tuwo a ƙwarya.
talk about inflation and economic worries that Americans have.
To sai dai duk da haka wasu ƙwararru na ganin batun zubar da juna biyu batu ne da ba za a iya kau da shi cikin sauƙi ba, kuma ba mamaki ma shi zai fi zabarar da masu kada ƙuri'a a zaɓen na baɗi, musamman a jihohi irin su Florida da Arizona da suka kasance tungar masu ra'ayin mazan jiya. To masu sauraro, baki ɗaya abin da ya sauka kenan, sai kuma wata Juma'a idan Allah ya kai mu, inda za mu zo muku da wani sabon shirin. Yanzu a madadin Veronica Balderas Iglesias da ta haɗa asalin rahoton, sai kuma Fiona Nandudu da ta haɗa shirin. Ni Mahmud Lalo nake cewa mu tara a wani makon idan Allah ya kai mu.
Ta gaida Abban Nabil, yanzu kuma ga kaɗan daga cikin ra'ayoyin da masu sauraron mu kan turo ta imel.
Sakonmu na farko ya fito daga Abubakar Kawu Girgir. Ya ce, "Salam VOA Hausa.
Wannan hukunci da kotun ɗaukar ƙara ta yanke na tabbatar da cewa ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC Nasir Gawuna ne ya ci zaɓen gwamna a Kano. Muna fatan al'ummar Kano za su rungumi kaddara, mu haɗu mu yi addu'ar Allah ya sa hakan shine alkhairi ga Kanawa baki ɗaya. Sai kuma wannan saƙon haɗin gwiwa daga Aisha matar Usaini Dangote Karasuwa tare da Maryam Babagana Alhaji Nuciya Wacakal da Jamila da Fati mata Ado Salati Goma ga Annabi Rijau. Suka ce, "Salam VOA Hausa. Haba ɗan shirya fina-finan Hausa da ke ƙasarmu Najeriya. Gaskiya fitowa fili kuna zage-zagen juna akan wasu kalamai da ɗan wasa Abdul Sahir wanda aka fi sani da Malam Ali a shirin Kwana 90. Wannan sam ba daidai ba ne. Kamata ya yi da ku zauna waje guda don tattauna kawo mafita. Daga ƙarshe muna addu'a Allah ya shirya mana da zuri'a." Sai kuma wannan saƙon da ke cewa, "Hakika VOA, wannan mataki da hukumomi a wasu sassan ƙasar mu Najeriya ke ɗauka akan masu yada mummunar ɗabi'a abu ne mai kyau, duk da dai ba duka za a taru a zama ɗaya ba. To amma yana da kyau wanda Allah Subhanahu wata'ala ya ɗora alhakin yin wannan aiki a kansu su bi duk wasu hanyoyi da ya kamata domin fidda matacce a jikin mai rai, saboda kar a yi faɗuwar tangaran. Sako daga Sani Gulle Kamfala Malam Madori a jihar Jigawa." Wannan saƙon haɗin gwiwa ya fito ne daga Sanusi Madatai da Magaram da Isuhu Makeri Madatai da Ilyasu Yakubu Jigawa da Yakubu Mai Aski Madaraka da Haddabi Mai Kwamfuta Mai Yama. Suka ce, "Salam VOA Hausa. Ayyana Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano da kotun ɗaukar ƙara ta Najeriya ta yi a yau Juma'a a can babban birnin ƙasar Abuja. Daga nan Nijar muna fata da addu'ar Allah ya sa hakan shine alheri ga ilahirin Kanawa da ma faɗin ƙasar baki ɗaya." Sako na ƙarshe ya fito daga Salihu Isa Fana, ƙaramar hukumar Dandi Kamba, jihar Kebbi, Najeriya, tare da Salihu Jitama Fana. Suka ce, "Assalamu alaikum VOA Hausa. Sake bayar da umarnin sake zaɓen wasu ƙananan hukumomi uku a jihar Zamfara da suka hada da Muradun da Birnin Magaji da kuma Bukuyum da kotun ɗaukar ƙara da ke Abuja ta yanke, hakan ya yi daidai. Da fatan hukumar zaɓen jihar Zamfara za ta yi gaskiya da adalci a zaɓen da za a sake don gudun sake afkuwan matsala.
To da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amman fa a taƙaice.
A jiya Alhamis, shugaban Amurka Joe Biden ya bayyana muradin Amurka ga shugabannin ƙasashe da shugabannin kamfanoni da suka halarci taron koli na ƙasashen yankin Asiya da Pacific da ake kira APEC a taƙaice. Inda ya ce Amurka ta ƙudura aniyar ɗaukaka kyakkyawan mataki a fannin cinikayya da ƙawancen da zai amfani tattalin arzikin ƙasashe a faɗin yankin Pacific. Bayan ganawarsa da shugaban China Xi Jinping, Biden ya kuma shaidawa shugabannin 'yan kasuwa cewa Amurka tana kawar da duk wata barazana tare da raba kafa, amma ba wai ta raba gari ba ne da Beijing. Sai dai a kalaman na Biden bai bayyana wani abu da ke nuna cewa Amurka da abokan hulɗarta na yankin Pacific za su ba 'yan kasuwa zaɓin da ya fi na China ba. Har ila yau ya faɗi cewa Amurka ta zuba jarin dala biliyan 50 a tattalin arzikin ƙasashen APEC a cikin shekarar 2023, ciki har da fannonin tsabtace makamashin fasaha, harkokin jiragen sama da tsaron yanar gizo. Biden ya kuma nemi a miƙa saƙo game da shugabancin Amurka yayin da shugabannin 'yan kasuwa ke gwagwarmaya da haɗarin yin kasuwanci a daidai wannan lokaci da ake yaƙe-yaƙe a Gabas ta Tsakiya da Turai.
To masu sauraro, da haka kuma muka kawo ƙarshen shirinmu na yanzu, sai kuma a dakaci shirinmu na yau da gobe. Sannan idan Allah ya kai mu da dare, wato 9:30 agogon Najeriya da Nijar, wanda ya daidai da ƙarfe 8:30 agogon GMT da Ghana, za a ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Yanzu a madadin Zahra Aminu Fage wadda ta taya ni gabatar da shirin da producer mu Julia Leathers Gresham da kuma injiniyan mu na yanzu Mr. David, ni Ibrahim Ka-Almasi Garba ke muku fata alheri. Wassalam.